Gare shi soyayya ce muka riƙe zuzzurfa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Komai kake domin Rabbana da manzo ne, tsaya da gaske tsayan mai daka ka ja tunga. A ja a ja ka da ka saki riƙa da kyanniya, da sannu sannu maki gaskiyar ka zai farga. In babu karya ba ida a bakinka, ba zai iya maka balle ya ja da kai daga. Ga gaskiya ga ƙarya saman mizani, nauyin su ba ɗaya ne ba, baki ya bar wani kumfa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Dubu jiran ɗaya saraki ne da kyan halshe, batun kata da maza ya kai su bar kwana. Garba gare na kaki kora masa hajan fama, Kabir kiɗan yaƙi zan yi ma masoyina. Kana dishe haske na wata da taurari, namiji mai shanya dafi na mahara bauna. Sanatan Zamfara ta tsakiya farin duba, mai taimakon jama'ar Zamfara wa kurfa kurfa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Sanin hali ya fi sanin kama batun gaske, mu Zamfarawa mun gasgata kana da kula. Inda batun cancanta ake, Kabir kayi, Marafa kai za ka riƙa mu danga madalla. Fito su ganka a fili su san kana shirye, share hawayen talakawa har da mai kwalla. Saraki da jako kyautata wa kwangada, kowa riƙe Allah ya gama da masu matsafa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Kamar maza ga muzuru take kubar shakku, dugon zuma da ganin kyansa ba batun ɗaci. Ruwa ka wanke dauda duhu zuwa suke, faranta ne ke ɗebe wa zuciya kunci. Rigar yanci siyasa ake yi wa take, in babu kare yancin kira ta sokanci. Mu talakawa ba haki ɗayan mu mun waye, mun bar saken damar mu balle a yi mana sirfa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Karyar kurege ba ta wuce shiga rami, ya yi ta yanda fatanya ba ta ga hannu. Da ɗan gushi sanadin tuntuɓe ga mai sauri, sai tsalle-tsallen banza ya kai kamar bainu. Mai doguwar girgin giwa ya ci ba aiki, kuce da shi ya bi mangala ta ungurnu. In ma ya jura daɗin ruwa da yin sauta, ƙarshe ya kwana bakin rai sabida yaɗar kumfa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Mulki sifar Allah ce sai wanda ya zaba, ya ba shi ko ba a so ana gani yayi. Maza ku yarda da Allah ku bar shirin ɓoye, ana da kai yau kaga gobe wani ke yayi. Inda dabaru hikimar mutum suna bashi, da wasu sun yi rashin duniya ibai bayi. Kuruci dangin hauka idan hakan ka gani, na ce taho ka gwadon masu maganin hana tsufa.
Farin cikin Zamfara, sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga, Sannata Kabiru Marafa.
Kabiru ka taka rawar gani gwanin shawa, gwagwarmayar tsara haƙƙin talaka yankinka. Kana yi muna jin daɗi ba za mu ɓoye ba, yabon gwani shi mai hansada ba za ya yi ba. Rika da kyau aidan Zamfara wake sanka, lungu da sako mun gamsu ba da waine ba. Sabar talakawa Kabir Marafa mai Allah, karkar ji.
Shakka mai oro ba ya jan masu tufa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sanata Kabiru Marafa.
Sarkin baka a daji yana ta nisawa, nufin sawai ci gaba ne gare shi ya samu. Nisani ba na jimirin zama da mai karya, mai yaudari kayi kaɗan ka toshe samun mu. Allahu ne masanin zuciyar mu ba shari, in har ka cuce mu ba mu yafa aikin mu. Har tun da mun iya dama da hauna kun shela, mu je zuwa za mu ga wanda zai yi shuka kamfa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sanata Kabiru Marafa.
Cikar isar jagora kwatanta adalci, alhamdulillah Kabir Marafa ka gaida. Farin wakilin jama'a kana da dattako, majalisar dattawa Allahu ya yarda. Sanata ka ci tuta ga tausayin talaka, Najeriya mun shaide ka mai farar ganda. Mu Zamfarawan tsakiyar jiha muna murna, samun ka jangwar mu kana da kyawun manufa.
Farin cikin Zamfara sannu.
Mamuda Aliyu Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ma ya samu halar wannan ɗaurin aure na Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma a halin yanzu shi ma gashi yana gaggaisa tare da mutane, mahimman mutane.
Suna ji suke bari dole, uba ga Abdin Nasir ya samu zaraki, uban Suleimani da Aisha baban Jidda, zaki uba ga Zaliha ka zarta ai maka fafa.
Farin cikin Zamfara.
Kwankwaso nan shi ma, shugaban Kwankwaso shi ma samu damar shigowa tare da yaran shi na Kwankwasiya, kuma ga shi nan a halin yanzu zai isa can inda ake gabatar da wannan abu ne. Kwankwaso nan shugaban
Da mai kama aka gota kudu ba zance na Kabir Marafa duka yanda aka so ka kai fagen sanin makamar aiki kai nisa. Marafa mai talakawa shirin kare daidai. Kabiru dan sulke ka aza muna binka fagen karawa ba mai gwada maka komai. Mata da mai ruba ai gida gwanin kuri da ya haye boda ta jihar mu tamkar kumfa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sanata Kabiru Marafa.
Zaɓin maza har mata a ƙauyuka birni, Marafa ka shiga ran al'ummar mu ba wai ba. Domin ruwan da ya buge ka ne ruwa duba, mun lura dutse dai ba sa'a na kwai ne ba. Inda batun amfanar da al'umma kai su samu romo na siyasa ba a can ma ba. Mai tausayin talakawa ya taimaka.
Madagwal. Ga Madagwal nan shi ma ya samu halartar wannan ɗaurin aure, kuma ga shi nan yana samu shigowa cikin wannan ɗaki.
Daga Sanata Kabiru Marafa.
Jiha ta Zamfara ka karɓi lokaci yayi, Kabiru dan Garba ma kai.
Kabiru Marafa.
Gwagwarmaya da mazan daure son kawatar ka, Kabiru gurbi na su kamai.
Kabiru Marafa.
Gwarzo gida da gwarzo kai kake haske, tarkon aduwai tun kaye.
Kabiru Marafa.
Zaɓin talakawa kai muke gani gwamna, in Rabbi ya so za ka yi mun Mataye take.
Kabiru Marafa.
Tana da zugar mata na fisa shalele, faɗin jiha kowa ya sani tana da Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
A sansanin mata Hajiya Hurgara ce da Hajiyar Gayya kai suke.
Kabiru Marafa.
Hajiya Hausatu ɗan Gusawa, Hajiya Rangada da Hajiya Talatu kai suke.
Kabiru Marafa.
Hajiya Fati Zabar ma, Usaina Bello ma da Hauwa Katsina duka kai suke.
Kabiru Marafa.
Zina mai lemu har da yar Farida ma, Jamila Safe duka kai suke, Kabiru Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Kasadiya Zinaru da Hajiya Mamu Cidimurja ACN suna yi.
Kabiru Marafa.
Da Hajiya Hafsatu ya gana gano Kabir Marafan nan shi ta kai.
Kabiru Marafa.
Nafisa Shalilan Marafa farar hajiya, kullum ya da manufar nan ta kai.
Kabiru Marafa.
Matan jihar Zamfara sun aminta sun yarda, Allah ya yi maka gwamna zaki Kabir Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Cikin masoya manya ba za ni manta ba, Alhaji Mai Buhu kuma jarumi.
Kabiru Marafa.
Honorable Sambo Garba Marafa Gwarzo, dan shiri har ya sha tsumi.
Kabiru Marafa.
Alhaji Ibrahim na Batura na wuce, uba na gari baya sai gumi.
Kabiru Marafa.
Alhaji Usman dan Masani na yan doto, daji baya kauce tafiyar Kabir Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Alhaji Habu da Tofi mai farin hali, tafiyar nan amana ya riƙa.
Kabiru Marafa.
Ciyaman na Marafa Foundation mazan fama, Haji Ahmadu mai aya ya riƙa.
Kabiru Marafa.
Alhaji Sahabi Liman Kaura na yaba gonai, dattijo ne ya yi tsayuwar duka.
Kabiru Marafa.
Alhaji Habu ɗan Tabawa gada awan gauna, mata yake gwamna rabbana ya baiwa Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Honorable Muawiya sabon gida gwarzo, dare da rana bai gajiya.
Kabiru Marafa.
Honorable Ibrahim Kura Jan Gwarzo, Injiniya Kabir Saba sun tsaya.
Kabiru Marafa.
Alhaji Sabiu Sankalawa bai tsoro, suna zaman gaba a tafiya.
Kabiru Marafa.
Malam Rufa'i rage saki yana ta yan fata, gwamnan jihar Zamfara kai jaruman mu Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Marafa ka haɗa tawaga ta mazajen fama, Musa Zubairu masoyi yake.
Kabiru Marafa.
Honorable Ahmad Laida mafara naka, fata na alkhairi yau yake.
Kabiru Marafa.
Alhaji Lawal Magaji ga wahalan marnaka, fata na alkhairi duk suke.
Kabiru Marafa.
Alhaji Ruwa ga makawa arɗan Galadima, fata na alkhairi yau suke gare kamar
Farin cikin Zamfara sannu garkuwan talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Sai dan Isa jarumi da bai tsoro da Sa'adi ADC sun riƙa.
Kabiru Marafa.
Awwala Allah zai Shinkafi da zannan maru su ma a yau fatan kairi suke.
Kabiru Marafa.
Abdul Rahmani na Ali Kaure ya karɓa da.
Rika Kabir fata yau suke.
Kabiru Marafa.
Sarkin Gobiri nan Maru masoyi bamba da Mamu da Garba Gusau sun riƙe Kabir Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwar talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Honorable Isiyaka baye sukarin sahabe, tafiya ta Marafa ya riƙe.
Kabiru Marafa.
Alhaji Inuwa Yan tana gaban shaka, tafiyar Marafa gwarzon ya riƙe.
Kabiru Marafa.
Sarkin motar Marafa Alhaji Sani ma dare da rana aiki yake.
Kabiru Marafa.
Alhaji Buba Furfuri masoyi ne babba, Bashari dan kanto ma sai Kabir Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwar talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Alhaji Bello dan Dabo na gaban shanka da Jamilu Hashim mutum sun riƙa.
Kabiru Marafa.
Alhaji Garba talaban yando ta direba na Marafa na gaba ya shanka.
Kabiru Marafa.
Direba Alhaji Garba talaban yando to na Marafa tafiyar nan ya riƙa.
Kabiru Marafa.
Na sanya odimi na Marafa Haji Tukur ya jura tsara har sassaka yana ga Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwar talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Isa ni tilas in yi jinjina ga gwarzaye, Alhaji Sambo Garba na yaba.
Kabiru Marafa.
Honorable Sambo Marafa ku kuke a gaba, kuke da nasara ko an zuba.
Kabiru Marafa.
Alhaji Habu da tafi mai farin hali na Marafa ɗan giwa ya yaba.
Kabiru Marafa.
Alhaji dan masani yan dato masoyina, ku ne kuke hana motsin masu ja da Marafa.
Farin cikin Zamfara sannu garkuwar talakawa. Jarumin daga Sannata Kabiru Marafa.
Ka gaisuwa ofishin jami'a.
Kabiru Marafa.
Da wani makama mai jami'a.
Kabiru Marafa.
Makaman kawara mai jami'a.
Kabiru Marafa.
Darban Gusau Musa mun yaba.
Kabiru Marafa.
Musa Mallaka dole in yaba.
Kabiru Marafa.
Musa Kiru Sidi mun yaba.
Kabiru Marafa.
Sai sakataren wani jami'a.
Kabiru Marafa.
Honorable Sani mun yaba.
Kabiru Marafa.
Sunusi Garbar Kiji mun yaba.
Kabiru Marafa.
Sifika na jiha Allah taimaka.
Kabiru Marafa.
Nasiru dan kuli kaura gwani.
Kabiru Marafa.
Honorable Musa Zaba mun yaba.
Kabiru Marafa.
Honorable Salisu Kanuwa mun yaba.
Kabiru Marafa.
Alhaji Rabi'u Emiya Jarumi.
Kabiru Marafa.
Alhaji Sirajo Garba mun yaba.
Kabiru Marafa.
Ita ta koya Allah taimaka.
Kabiru Marafa.
Dattijan kirki kai ma mun yaba.
Kabiru Marafa.
Ambasada mai kishin yan jiha.
Kabiru Marafa.
Honorable Garba Gajan mun jinjina.
Kabiru Marafa.
Tukur Wali Bungudu mun yaba.
Kabiru Marafa.
Alhaji Musa Samar ga jinjina.
Kabiru Marafa.
Musa Samaru baya garjiya.
Kabiru Marafa.
Gudun maza ne kuma sa gudu.
Kabiru Marafa.
Sai gwarzo a cikin tafiya.
Kabiru Marafa.
Haske ne a wannan tafiya.
Kabiru Marafa.
Shamsu Kasida bai gajiya.
Kabiru Marafa.
Ciyaman na social media.
Kabiru Marafa.
Na Marafa mai kyakkyawar niyya.
Kabiru Marafa.
Mata mazan Zamfara mun riƙa du'a'i kullum. Allah ya yi maka gwamna zaki.
To gashi nan dai yanzu insha Allah za a je a yi sallah, kuma insha Allah da an gama sallah ko wani lokaci za a ci gaba da wani gabatar da wannan ɗaurin aure. Kuma ga mu nan bai ma yanzu za mu shiga cikin harabar masallacin inda za a gudanar da wannan ɗaurin aure da kuma gudanar da azahar. Kuma idan kuma ce ba tun tuni muke kawo muku wannan.
Kwamishina, kwamishina!
Gashi nan dai ana gudanar da sallah, kuma an gama sallah insha Allah a ci gaba da gudanar da wannan insha Allah. Don haka za ku iya dakata mu kowane lokaci, mu ma za mu aje kayayyakin mu mu je mu yi sallah, kuma da mun gama sallah insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wayannan ɗaurin aure insha Allah. Kowa ya ga can zai gabatar da sallah halin yanzu. Don haka Allah ya tabbatar mana da alheri kuma ya tabbatar mana da alheri. Muna godiya. Sai a ɗan dakace mu minti 2 zuwa 3 don za mu ci gaba.
Sallah ce ake gudanarwa a halin yanzu ta azahar. Da zarar aka gama za a ɗaura wannan ɗaurin aure. Ga sanata can tare da Doctor dai, shi ne mai jajjan kaya, Doctor ga shi ne mai fararen kaya.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ba ka ɗan zagaya wani wuri sai ka ɓata min
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله.
Wani horo ake yi. To ga mu mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah muna roƙon jama'a, abinda ya kawo mu nan ɗaura aure, ɗaura aure kuma ibada ne. Muna son jama'a su tuna cewa muna ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah muna buƙatar natsuwa saboda a shaida waɗannan ɗaura auren. An zo ne domin a shaida cewa an ɗaura auren wance da wane. Muna buƙatar don Allah a natsu. Muna buƙatar wakilan angwaye, wakilan angwaye guda 14, wakilan angwaye 14 su taimaka su zo gaba. Wakilan angwaye.
Jikinka ne.
Jama'a akwai
To yanzu a halin yanzu dai muna a cikin wannan masallaci inda za a gudanar da wannan ɗaurin aure, wanda shi sanata gashi nan ya samu shigowa a wannan wuri, wakilan ango da wakilan amarya.
Wace aka yi mutai gaba ba? Cewa aka yi wakilan ango to kuma sun hana.
Shi nan dai yanzu muna a cikin wannan masallaci inda za a gabatar da wannan ɗaurin aure, kuma limami ya bayani cewa
Live kake ko?
Ƙwarai ko.
Hawa da Allah.
Ina da full.
Mu sai kun muna haƙuri saboda wurin ya cunkushe, za ku ga bidiyon yana rawa. To insha Allah gashi nan dai Tukur Sani Jangebe, kwamishinan addini, ya gabatar da ga limamin masallaci.
Sauran iyaye da jami'an tsaro da jami'an gwamnati da malamanmu da 'yan jaridu waɗanda suka halarci wannan masallaci na Almanar da yake Kaduna, ku shaida ni Muhammad Tukur Adam Abdullahi, limamin wannan masallaci na Almanar, yau Asabar a 8 daidai ga watan Safar na shekarar Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 9 na shekarar miladiya 2020. Ku shaida duk waɗannan amaren da za a ɗaura ma aure, waliyinsu shi ne mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, dukkan su 14 ɗin shi ne waliyinsu. Amarya guda ɗaya, 'yar Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Sauran 13 dukkan su marayu ne, wanda 'yan ta'adda suka kashe iyayensu. Shi sanato ya zaɓo, ya ce a zaɓo masa marayu wanda suka isa aure har 13. Zai haɗa da 'yarsa, ba zai aurar da 'yarsa ita kaɗai ba, zai zaɓo marayu ya haɗa da 'yarsa, ya zaɓo 13, ya musu dukkan abin da uba ke yi wa 'ya'ya. Saboda haka muna buƙatar wannan ya zamanto abun koyi ne ga waɗanda duk Allah ya yassare musu, ya hore musu, ko ba wai 'ya'yansu za su aurar ba, su nemi cikin 'ya'yan marayun nan, 'ya'yan mamatan nan, mu a yi sadakatu jariya ne. Mutum bai san yadda zai ƙare a duniya nan ba, bai san yadda tashi za ta kasance gobe ba, bai san yadda su 'ya'yansu za su kasance bayan mutuwarsu ba. Saboda haka wannan al'amari ne mai kyau, saboda haka ya zamanto darasi ga dukkan wanda Allah ya yassare musu, mai iya aurar da biyu, uku, huɗu, 10, 13, sama da haka, ƙofa a buɗe ne. Duk inda maraya yake ka kula da su, manzo Allah ya ce ni da wannan mutumin kamar waɗannan yatsun ne a cikin aljanna, bambanci na da wannan mutumin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ma wannan auren da za mu ɗaura albarka. Allah ba mu zaman lafiya na dindindin a jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗayanta, wato da su Maiduguri da Yobe da Borno da dukkan ƙasashen al'umman musulmi da duniyar ma gaba ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabanninmu, gwamnoninmu, Allah ya wuce musu gaba, Allah ya iya musu.
Gusau, shine waliyin amarya, kuma da izininsa aka ɗaura aure ya ba da ita. Na uku, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Tukur Sani da Halima Shamsuddin a bisa amincewan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, waliyin amarya da ya ba da ita. An ba da sadaki 50,000 hannu da hannu. An ɗaura auren ne bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a shaida. Na huɗu, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Saminu Sani da amaryarsa Sa'adatu Ibrahim a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu da izinin waliyin ita Sa'adatu Ibrahim, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ya ba da auren ta bisa izininsa aka ɗaura. Jama'an shaida. Ɗaura aure na biyar, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Badamasi Umar da amaryarsa Shafa'atu Tukur a bisa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Wannan ɗaura auren ya biyo bayan amincewan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda shine waliyin amarya da ya ba da ita. Jama'an shaida aure. Na shida, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Rabi'u Sunusi da Zahara Muhammad a bisa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren an ɗaura shi ne bisa izinin waliyin ita Zahra, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Jama'a shaida. Ɗaura aure na bakwai, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Abubakar Yahya da amaryarsa Ruma Sa'u Ahmadu a bisa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo bayan izinin waliyin ita Ruma Sa'u, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Jama'a shaida aure. Ɗaura aure na takwas, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Amiru Sani da amaryarsa Maryam Alhaji Ɗayyabu a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, shi ma an biya hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo amincewa mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, waliyin ita Maryam da ya ba da ita. Jama'an shaida.
Mun shaida.
Ɗaura aure na tara, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Shalhabilu Sa'idu da amaryarsa Bilkisu Umar a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo bayan amincewar waliyin ita Bilkisu Umar, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da ya ba da ita. Jama'a shaida. Ɗaura aure na 10, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Lawali Abdullahi da amaryarsa Hanafiya Sabo a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, shi ma an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo bayan amincewa waliyin ita Hanafiya Sabo, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Jama'a shaida. Ɗaura aure na 11, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Abubakar Umar da amaryarsa Zainab Jamilu a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo bayan amincewa mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, waliyin Zainab Jamilu da ya ba da ita. Jama'a shaida. Na 12, ku shaida na ɗaura aure tsakanin Aminu Alhaji Haruna da amaryarsa Rufa'atu Haruna a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Shi ma ɗaura auren ya biyo bayan amincewa waliyin Rufa'atu Haruna, shine mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Jama'a shaida.
Ɗaura aure na 14 shi ne na ƙarshe. Ku shaida na ɗaura aure tsakanin Mubarak Bello da amaryarsa Zainab Sani a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki 50,000, an ba da shi hannu da hannu. Ɗaura auren ya biyo bayan amincewar waliyin amarya Zainab Sani da ya ba da ita, shine mai martaba.
Ba makamar yaro babba. Allah ya ƙara ma lahiya ranka daɗe.
To ai ka faɗi a nan rediyo.
Ɗiyanka ne yaranka ke magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗaura aure dai alhamdulillah. Kuma ɗaura aure ya kyawu
Ɗiyanka ne yaranka ne ke magana.
Kuma abin da distinguished Senator Kabiru Marafa ya yi sabon abu, domin sabon abu ne ga jama'a. Don ya ɗaura ya aure auren kuma da ɗiyan talakawa ko ɗiyan marayu. Wannan sabon innovation ne. Allah ya ba mu hali kuma mai haka nan, kuma Allah ya ba waɗansu masu hali sai haka nan. Allah ya saka mu da alheri. Kuma Allah
Tsakanin haƙori da harshe. Saboda haka su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da juna. Muna fata wannan ɗaurin aure mutuka raba. Ubangiji Allah sa mashi albarka.
To ga ɗan majalisa.
Haka zalika ina jinjina ga mai girma Sanata Kabiru Marafa, irin ƙoƙarin da ya yi na zakulo da marayu ya haɗa da shi aka aure da shi. Wannan abun koyi ne kuma abu ne na ban sha'awa. Insha Allah ta'ala za mu yi koyi da irin wannan gaskiyar tashi, mu tabbatar da cewa mun tallafa ta kowane ɓangare. Allah tabbatar da alheri, Allah ba su zaman lafiya.
Honorable Kabiru Ahmadu Palace kenan, youngest House of wato wanda ya gabatar da
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu yi wa mutane, ba abin da za mu ce wa mutane sai dai mu ce musu mun gode. Kuma duk wanda ya zo Kaduna ne ya ga farin jinin Sanata Kabiru Garba Marafa, ba ƙarya ba ne. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce musu mun gode. Kuma bi izinin layi za mu koma Zamfara, za mu ci gaba da zakulo marayu, ana yi musu aure. Sanata ba yau ya fara yin waɗannan abubuwa. In ba ku mance ba, kowane wata sanata na da abinci da kuɗaɗe ya ba marayu. Saboda haka za mu ci gaba da wannan alheri, kuma Allah ya saka masa sanata da alheri, Allah ya saka masa, kuma za mu ci gaba da bashi goyon baya da fatan Allah ya kowa gidansa lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Kuma Jamilu, Allah ya saka masa.
Allah ma majalisar tarayya.
An kwashe
Bari in gabatar.
Godiya ga dukkan malaman Zamfara. Gaskiya muna godiya gare su saboda sun ba da goyon baya da haɗin kai da murnar uwantaka da cewa kan lallai shi Sanata Kabiru Marafa lallai jikan ɗansu ne, kuma sun ɗauki lallai ɗansu ne. Muna jin ga shi gwamnan mu Bello Matawallen Maradun, Allah madaukakin sarki ya ƙarfafe shi, ya mashi albarka, sannan kuma yan uwantaka da ya nuna ma shi sanata, Allah madaukakin sarki ya sa wannan Allah ya ƙara danƙon wannan zumunci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah taimaka sakatare.
Sai kun ƙara Allah.
To, alhalin yanzu dai gashi nan dai an ɗaura auren wayannan yara marayu da kuma ɗaya Sanata Kabiru Garba Marafa. A halin yanzu ga tawaga Kwankwasiya nan da Mamuda Aliyu Shinkafi da kuma Bello Matawalle.
Kai ɗauka ɗauka. Wagga magana ta sanata ai ba ta kida. Yusuf.
Eh, ya gari. Ya ake ciki?
Kai, yellow, yellow, zo mu gehe, ka ce ya hito. Ya ce ya hito.
Ne ake yi?
Mu wallahi ka muna, ka muna. Sai dai ƙari wallahi. Kun dame Gusau, kun dame gabas, kun dame yamma. Garman Gusau, kun dame gabas, kun dame yamma.
To, gashi nan dai mutane sun yi daɓunɓun tare da shi Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Kuma insha Allah gashi nan cikin ya Allah muna kama da
Isan, Isan, Isan live.
Ya ƙoƙari.
Service ɗaya ta yi da ko.
Na kira ka in baka abinci.
Ce ma wallahi mun wuce mun je wurin abun ga. Wurin inda za mu kwana, za mu kwana.
Ni babban matsalar ma motar mu ta wuce.
Nasiru, zo ga
Ya wuce. Ya ta kira na ni ba gani. Ba ma ya ce ke shakare shi ya sa. Motar ku cike
Ci wuri da Allah su shiga.
Ko saman dashboard ne ba wuri.
Kamar kila in mutanen da muka zo da su kila an samu wasu masu zo sai kira ka. Sai kira waya.
Cire password. Haka.
Ba shi ce
Ba shi ce.
Har sai hankuri.
Kai, dan jama'a ya kai ku bashi ya saki jiki ne ya wada. Ja gaba angon Maryam. A ja gaba angon Maryam, ku bashi ya saki jiki ne ya wada. Ga Jarman Gusau da kuma Marafan Gusau, Marafan Gusau, Marafan Gusau.
Dakata, kakkai na yara baba. Baba, kakkai na yara, kakkai na yara. Ka shiga komodo. Ga Marafa nan na gama, na gama coach, an gama.
Yawa, a irin rana mai kamata yau. Gaskiya ya gani. Yawa, a ko kuɗi ka kashe.
Hullaka, hullaka, da Allah.
Ɗauka za ka yi, wani na ka san ɗauka. Ya kawo shigo ka wuri.
To, ɗan ku matsa mai, ɗan matsa mai don Allah shi.
Arabka.
In na matsa min yin
A yi zaman ka, yi zaman ka na Arabka ce.
Amma sun sani.
Lalle su biyara duk ƙoƙarin da aka so nan barjat. A kamar hangu sau. Zamfara ce na ake waye da kai.
Ba ka iya saka ma dukkan wanda ya zuwa lokacin da har zuwa
To ya shigo ce
wani har ka koma ga kuma ba za ka san irin asarar Wataƙila wani ta rai, wataƙila wani ta lafiya, wataƙila ta dukiya, wataƙila ta jin daɗin shi.
kaga wani abu shi bai ce ka bari.
Kuma har ka koma ga Allah, wallahi ba za ka sani. To don haka nan sai kullum abin da a tunani na, menene zan iya yi wanda zan iya taɓa rayuwar kowa? Sai na tsaya na gano cewa Allah da ya halicci mutane shi ya san inda suke, ya san
Kaga ciyan
Amma akan magana aiki samun mutane, na rashin na ban san ko alhamdulillah. Ana ta wani masu da samu. Kuma abin da nake yi ƙoƙari farko, na biyu, taimaka ma local government ɗin, saboda abin da samu su abin da ke faɗa shi ne Allah ya raba lafiya wanda ya ba da gudunmawa ga wannan Allah ya sanyo shi a cikin wannan gida. Kuma har yau wannan dama ce wadda za a aure da iyata. Akwai mutane
Ba shi waya dalla.
Don haka nan ina tunanin idan na yi wannan, to Allah zai iya haɗa mu lada ta auren wannan da ɗiyan wasu ne wannan ba su da abin da za su yi ƙoƙarin sama musu dukkan abin da uwa ko uba zai yi sha'awar ya samu ya ta idan za ta samu musu. Ina fatan Allah ya bani ikon ƙara ɗorawa, in ƙara yi, in ƙara yi, in ƙara yi.
Amin, amin, amin.
Ina fatan Allah ya gadar
Amin, jikan Sambo. Amin.
Sunna ga 'yan siyasa namu. Duk wanda zai yi wannan ya yi bakin ƙarfi ne, guda ya iya yi, ɗan 50 zai iya ɗauka, in 100 zai iya ɗauka. Domin suna nan, na taɓa faɗi a zauren majalisa jihar Zamfara a wancan lokacin, na ce idan mun ka ɗauki ƙalli an kashe mutum, kuma 10,000 nan suna da mata biyu, kaga an bar mata waɗanda ba su da maza 20,000. Idan kowanne mai gida yana da ɗa huɗu, wanda wasu suna da 10, wasu suna da 12, ɗa huɗu sau 10,000, akwai ɗiya 40,000 waɗanda ba su da uwa ko ba su da uba ko ba su da uwa. Wa yake kulawa da wannan? To wannan shi ne kuke ganin yana faruwa irin su Katsina, Sokoto da sauransu. Saboda wanda tashi bai da abinci, mutane sun ce idan kuɗi ya cika aka baka shafu, wanda bai da abin da zai ci ya An ce mashi ga bindiga, ga 200,000.
Kinka angon
An san zai yi. To abin da ɗaya za mu iya yi taimaka ma gwamnati mu rage wannan shine raba musu abinci, kuma lalurori waɗanda suke na dole to mu ɗauke musu. Don ita ɗiya mace idan auren ta ya zo dole wajibi. Namiji kana iya cewa je ka nemo kuɗi, amma mace duk da ɗiyar shi ta balaga har ta fara cewa baba na ga wani ina so, to kana cikin matsala. To don haka nan don Allah don Allah mu taimaka ma bayan Allah dukan mu, kowa kuma kada wani ya ce sai na yi kuɗi. A'a, duk wanda ka ga aiki alheri dan na zuciya ne yayi aiki alheri. So kai ma kan na taka yawa 50,000 100 ne kake iyawa, in ba ka iya ɗaukar gudun mota gaba ɗaya ka sai ka ba su. Wannan shi yasa to waɗannan ayyuka, kuma ina fatan Allah ya sauta da wannan
Amin. Allah.
Sako na al'ummar jihar Zamfara babba shine abin da na sha yi. Kowane irin al'amari yana da abin da ake ƙoƙarin yi na a ɗanyata siyasa a cikin jihar Zamfara sharri ne ga talakawan jihar.
Gaskiya ne. Ka koren yaro.
Saboda ana son a ɗauke hankalin gwamnati, ana son a ɗauke hankalin gwamnati da yi musu aikin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Don haka nan kamar yadda na sha cewa yanzu duk wanda ya tashi ya taimaka sai dai ya ce ya yi, amma kowa kake ba ka ce ya yi. Duk wanda ya azumi sai dai ya ce ya azumi nafila kamar yana da nafila, amma ba ka iya cewa sai lokacin azumi.
Kyau.
To siyasa tana da don haka nan ina kira ga gwamnatin jiha ta ɗauki tsatsauran mataki duk wanda yake so ya ɗanyata siyasa cikin Zamfara. Wannan shine dalili na da yasa kuka ga na ƙaurace ma jihar, ba wai don ba na son abu ba ne. A'a, ina son a ba gwamnati dama yawa ta yi aikin da ya kamata, wanda shine muke.
Sarki, mu ko farin cikin ganin ka mukai.
In kuma ba ta yi ba, muna da bakin da za mu yi.
Gaskiya ne.
Amma muka mata tsakulun in lokaci ya yi, ko da mun ce ba ku aiki ba mu mun yi.
Wannan gaskiya ne.
Kullum kuna mana cakulkulin tsiya, to ya za a yi mu yi aiki? Wannan shi ne abin da mutanen jihar don Allah don Annabi idan suka ga mutane sun zo suna wani kiraye-kiraye na siyasa, su gane waɗannan mutane.
Da duniya ta sha ma kai gara mu ma kai.
Lokaci aka share gaba ɗaya aka ce lokacin siyasa ne. An kuka an ka kada wanda za ka kada. Domin na ka yanzu an hito da
Gobe ne ya ƙara tasowa kenan.
kira na gare Kira na gare na biyu shine yadda suke mana fatan alheri kuma suna mana uzuri. To a ci gaba da su sani ba mu iya game kowa, ba mu iya samun kowa, ba mu iya ɗaukar wayar kowa, ba mu iya ansa saƙon kowa. Amma muna Allah shi ƙara da mu kuma sauran ci gaba da mana nasiha kamar yadda suka saba jawo ra'ayinmu da hankalinmu.
Allah shi ma gwamnan Zamfara. Allah ya taimake ka. Allah ya mana mai girma sana.
Allah shi ma gwamnan jihar Zamfara.
Allah shi ma
Duk uban da ba so ka ba mu so ne.
Allah shi ma gwamnan jihar Zamfara.
Duk wanda ba so ka ba mu so ne.
Da duniya da sha man kai mu zo mu ci.
Ah, they are not allowing it. They will not allow now.
Tsaya mana to
Leadership.
Allah kai abin da za ka yi mana.
Congratulations, sir.
Da Allah ku yi haƙuri.
Now, you are giving out your daughter.
To gashi nan dai za a tattauna tare da shi sanata da Turanci bayan an yi da Hausa.
We know, but we need to record you, please. Yeah. All right. All right. Distinguished, so and you have equally sponsored another 13. What is your motivation?
Well, my motivation is the support I get from my motivation is the support I get from my people almost all the time and almost on a platter of gold. You can see the crowd that gathered here today. I'm not in office. I don't control resources anywhere. I never controlled resources before. But most importantly now, I am a commoner. I don't hold anything, I cannot do anything to anybody. Whoever you see here is here voluntarily because he or she likes me or believes in my struggle. And
Now, there is no doubt that Zamfara must be practically empty now because virtually everybody has relocated to Kaduna. So how do you feel about that?
I am humbled, let me put it that way. Because this wedding ceremony ordinarily is supposed to be my hometown. But because of the security challenges we are facing in the state, we felt, number one, we should not make it public. So we didn't invite anybody, or let me say, we didn't make wild invitation. We only notify people that are supposed to know. Because if you don't, people might take offense. How can you marry out a daughter? Even if I have the right to know. Number two, even if it's 10 people that feel obliged to attend, if you force them to go to Zamfara, some people feel that Zamfara is more like a killing field. Okay? So my family, you know, had a meeting and agreed that, look, let us do this wedding in Kaduna. So because of that, we said we should not invite too many people because of the condition under which people are living now. We know living condition is very, very expensive now. But all the same, look at the number of